Jama'a, kun gane wannan ai. To anan akwai magana da ake ta yi wadda mu ma ba za mu yi shiru ba, tunda dai tana ana ta yin ta. Ya ce magana game da su abin da ya shafi wannan hotuna da surori ɗin nan gaba ɗaya. Kun fahimta? Amma ba sai kula ka zama ba, bari mu ga makaranta abin da Malam Ali Adam, domin ya kawo wata magana ta Shaukani mai matuƙar muhimmanci. Mu gama da shirka tukuna, sannan mu zo abin da yake haramu. Wato jama'a, mu sani fa, shirka matsala ce babba, kamar da Allah ya faɗa cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah fa baya yafe aka shirka da shi, kuma yace duk wanda ya shirka da shi faqad harama Allahu alaihi aljannata. Duk wanda ya shirka, Allah ya haramta masa mene? Shiga aljanna. Kuma shirkan nan jama'a, Allah bai ban mu haka nan kara zuba, bai mana jawabi fa. Annabi sai dai bayani dalla dalla. Ina fatan fahimta. Shirkan nan fa ita ce maganar ka bauta wa Allah, ma'ana ka da Allah Ubangiji, kuma ka da za ka bauta mashi. Ka ku ɗauka mushrikai ba su da Allah bane, ko ba su da ba za su bauta mashi bane. Ka yarda da Allah din, ka da za ka bauta mashi din kuma, amma kuma sai ka ɗauki wasu haƙoƙi da wasu ibadu kuma kai wa wani. Kun gane? Wannan fushi ake so shirka. Ko mutane sun surata abin yadda nake fahimtar shi kuwa? Domin da yawa na san wasu na fahimtar an ce mushriki kawai shi ne mutum da mene yana faɗa da Allah, bai da Allah ba ma, baya ma bauta wa Allah. Da yawa mutane haka suke kallo kawai. Oh, duk mushrikan da Allah ba mu Qur'ani labari suna bauta wa Allah ta wasu fuskoki. Ina fata an fahimta. Shi sa Annabi Ibrahim ai da ya tashi buga masu bom, ya ce innahum illa wa fara'tum ma kun amtum wa abakum arkadun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace duk abin da kuke bautawa abokan gaba na ne, amma ban da Allah, shi ba abokan gaba na bane, ba abokin gaba na bane, domin shi Allah cancanta abauta masa. Ina fata ku fahimci wannan abun. Na sha wannan jawabi, ko Allah ya sa kwakwale su kama wannan karatu din. Wayannan kafirai da manzon Allah ya same su a zamanin sa suna fa yin bauta fa, kuma wa suke bautawa? Allah din suke bautawa. Ba wai annabi ya tadda wasu mutane da suke inkarin samuwar Allah ba gaba ɗaya, ko kuma inkarin ba za su bauta wa Allah ba, ba fa haka annabi ya same su ba. Ko kun gano wani karatun? A'a, ya same su da imaninsu da Allah, da tauhidi ta wani ɓangaren tauhidin rububiyya, kai da tauhidin uluhiyya ma da asma wa sifat wasu ɓangarorin, amma suna tafka tsiya ne. Wannan ya mai da su kafirai, ya mai da su mushrikai. Akan haka annabi kuma ya yaƙe su. Ana sa kun fahimci wannan abun. Barin ƙara dan na sha bayani, amma dai na san wani yau zai ji wannan bayanin. Shin ashe kafiran da manzon Allah ya tada su a Makka suna aikin hajji ko ba sa yin aikin hajji? To musulmi ke aikin hajji ko kafiri? Mai imani ke aikin ko kafiri? Mai imani. Ina fatan fahimta. Tambaya ta biyu, wa suke wa aikin hajjin? Allah suke wa aikin hajjin. In su aikin hajji ba Lata da Uzza suke wa fa. Mutum zai ɗebo kuɗin shi tun daga ƙasar Yemen, ya tara kuɗi shekara, ya taso tinkis takanas ta Kano ya zo aikin hajji. Na za ka je aikin hajji, wa za ka bauta? Za ka zai bauta wa Allah ne. Kuna kuma ci wani abu? Sannan mutum ne zai tara kuɗin shi, zai so hadaya tun daga garin sai kaɗo ta. Hadayar nan ta zo ta wane ne? Ta wane ne wannan hadayar? Ta Allah ce fa. Shi sa wannan hadayar da za ta ɓace, suna mata abin da ake shi ƙilada, a rataya mata takalma da ɓangaren sakai na haka dai ɓaɓɓalle haka, a sa a ash'ar, a yi ɗanyaka jikinta haka, wanda ko da dabba ta ɓace, duk wanda ya kanta sai ce wannan ta Allah ce, ta wuce maka kawai. Suna hadaya. Allah sa kun fahimci wannan abun. Kun ga suna mene?
Suna ibada. Sannan itikafi da kaji kana yin ibada, shin wa ake wa itikafi? Suna itikafi ko ba sa yi? Mun karanta hadisin Umar, ai mun karanta a cikin Bukhari. Yace ya Rasulullahi, na nazartu fil jahiliyyati, na yi albashin zan wa Allah. Waye wa alwashi? Amma ina yi shi? A zamanin jahiliya fa. Yace yi alwashin an yi a tafi ke lailatan fil na manta. Yace yi alwashin zai itikafi na dare ɗaya a masallaci mai alfarma. Mai annabi ce da shi? Aufi bi nazarika, wannan ibada ce tabbatacciya, ba kuskure, ka cika ta. Kuna fahimta? Ka cika wannan ibada, lafiya ce, ba komai. Suna itikafi, sannan har sallan ma suna yi, amma da fito da tafi. Madadin Ƙur'ani da muke kanta, to ba su da littafi, ina fatan, amma suna kanta mene? In za zo suna sallah, Allah ce ma kana salatum indal baiti illa muka'an wa tasdiyan. In sun zo sallah, muka'a da tasdi, ihu da tafi, fito da tafi suke a wajen sallah din. Jama'a, kuna fatan wannan abu? Sannan idan ka duba littafin malamai da suka rubuta na tarihin adiyanul Arab qabla Islam, dai ina fatan fahimta. Idan za ka karanta tarihin ba mu daina ba. Allah shi in ma shedan ne ko ka san shi shedan ba abin da bai so a bayan tauhidi da bid'a. Eh, bai so a bayan tauhidi, a bayanin shirka, a bar mutane kan kawai abin da yake so, shi kuma ya samu kansa kenan ya dima. To ko ɗauke ake sai na yi da Hausa, sai na yi haka nan. Ina ba dan fahimta. Ka san wani wai aljini an fira da su, wallahi alam bi sihhatil khabar, wai yana magana sai ya ce ai suke tsokalar Albani ana katu a markaz ɗin nan, sai zai su shaƙe wani abu, sai malai ta faɗa, da ya fara faɗa sai su gudu su bashi waje. Allah shi kyauta. Kuna fahimta? Akwai littafi tarihu adiyan arab, tarihi da aka yi na addinan Larabawa, al-mufassal fi tarihi al-adab al-arabi, yana da sun kawo tarihohi na addinin Larabawa. Don haka a cikin suna cewa ma a cikin Larabawan kai ga maka ma har akwai masu wankan janaba in sa da iyalinsu, akwai masu wankan haila in sun haila. Duk wannan menene? Duk ibadu ne. Wa suke wa? Allah suke wa ibadun. Sannan idan mutum ya shiga kunci ta ciwo shi, me yake yi? Koma ga Allah yake yi. Haka ne ko ba haka ba? Koma ga Allah yake yi. Allah da ya ba mu labarin Qur'ani inda suke tsiyar, to shine mene? Idan sun zauna cikin kwanciyar hankali da lafiya. Don Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi. Ko wa yake ansa buƙatar wanda shiga tsanin buƙata, ya yaye maku damuwa, ya sanya kuma yau a bayan ƙasa? Sun ce Allah ne. Ina fatan fahimta. So duk tambaya kamar da Allah ya kawo a Qur'ani, to an ka tambaye su man khalaqa samawati wal arda, idan ka ce wa ya halicci sammai da ƙasa, me suke cewa? Fa sayquluna Allah. Amman yujiru wa la yujaru alaihi, wa yake ba da mafaka shi kuma ba a ba da mafaka a kansa? Amman kaza da kaza da Allah ka tambaya, duk Allah sai ce fa sayaquluna Allah. In ka tambaya za su ce maka Allah ne. Kenan suna da imani na cewa Allah ke ya halicci sammai da ƙasai da halittu gaba ɗaya, kuma shi kaɗai ke sarrafa su. Don Allah ya ce wa man yudabbirul amra, suratul Arafi ko, fa sayaquluna madha? Allah. Wa halicci sammai da ƙasa, wa man yudabbiru man amman khalaqa walan sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an kaza kaza, za su ce maka Allah. Wa man yudabbirul amra, za su ce maka Allah. Cewa tadabburin bayan ƙasa ma'anar shi shine wane ji daɗi, wane ji daɗi, wane arziki, wane talauci, a yi ruwa, a yi zafi, kun fahimta, wane kaza, duka waɗannan aikin nawaye. Da za ka tambayi su Abu Jahal da Abu Lahab, duka za su ce maka Allah ne. Wataƙila baka wata wani tunanin wani abun ba.
Da haka suna da imani. Kuma duk wannan ayyuka da kuke na alkhairi, a ce mutum zama mai gaskiya, mai amana, mai kaza, duk suna yi fa. Kun tuna hadisin Abu Sufyan da sarki da wance ta da shi Raƙala, yana mai tambaya kuma abin da ya sani gaskiya yake faɗa. Shi wannan mutumin da aka aiko a cikin ku, kaifa nasabahu fikum, ya dangantaka a cikin ku? Sai ce kaza, ya kaza. Yace ban san inda saƙala wata magana ba wadda zan ɗan mu bata manzan Allah. An fahimta? Sai da aka zo aka ce to kuna yaƙi? Na ce eh. To ya yaƙi tsakanin ku? Wata ran mu ci nasara, wata ya ci nasara. Amma sai ce to yanzu dai mun yi sulhu da shi mun ɗan. Ya ce yana yaudara? Sai ce baya yaudara. Ka ko maƙinka irin wannan ka faɗi gaskiya akan shi. Ce baya yaudaran aka yi. Sai ce amma bari ya ɗan saƙala wata magana da ɗan bata shi. Ce to yanzu dai mun yi wani sulhu da shi, ba mu sani ko zai yi ba. A maganar banza ce, aka riga ka ba da amsa. Allah sa kuna fahimta wannan abun. Sadar da zumunci suna yi, ina fatan fahimta. Ciyar da miskinai al'adar su ce ma, abin alfahari ne a ce ka an shi bakin gari sun zo sun zauna kai ka ci da su. Duk suna wannan abubuwa din. Allah sa kun fahimta. To wai sai ka tambaya, to meme da su kafirai? Nan ne gizo ke saƙa, nan wajen nan ne ya kamata kowa ya tsaya fahimta, ya tambaya. To in haka ne malam, ka ce suna azumi, suna azumi, suna itikafi, suna sallah, suna aikin hajji, suna sadaka, suna sadar da zumunci, suna kaza, kuma sun da Allah ya halicci sammai da ƙasa, su ma sun da Allah ne ya halicce su, shi ke ba su ci ke sha, shi ke kashe su, shi ke raya su. To wai menene mai da su kafirai? To kun ga irin wannan tauhidin na Qurayshawa, irin shi ne fa na ƴan bid'a suke da shi. Da yawa ƴan bid'a irin wannan tauhidin suke da shi. Tauhidin su bai wuce nan ba. Shi san kanta qawaidi, la ila ma'anan la, la haliqu wa la raziqu illa huwa. Shine cikin abin la khaliq. To wannan la khaliq, wai tauhidi yake zuwa koya maka la khaliqu illa Allah, ba malici sai Allah, wala raziqu illa Allah, ba mai azurtawa sai Allah. Wannan irin tauhidin fa da fasto da ke coci, da bayahude da ke tashi cocin, da ba ma guje da wanda wake da suna ba ƙwarai shi da ka samu wannan, duka sun da irin wannan tauhidin fa. In dai wannan shi kaɗai ka riƙe, to ba ka da bambanci fa da su. Allah sa kun fahimta. Wannan kaɗai bai mai da mutum musulmi ba. To sai ka gano me ya raba su da manzon Allah, me ya haifar masa da matsala, me ya kawo rikici da sauran annabawa ma gaba ɗaya. Kun fahimta? Ka duba Abu Jahl, duk kafircin sai da kai yana addu'a fa, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika famdir alaina hijaratan minas samai. Allah yake roƙo fa. Amma inda ya kuskure ba zai ce ka shigar da mu, sai ce to sun kangare din ayi ruwan bala'i. To inda matsalar take shine wajen kaɗaita Allah da bauta, to nan ne kafirci ya taso. Shine sun yadda malamai akwai bauta da ake ta mene, ta zahiri, akwai bauta kuma ta zuci. Ina fatan fahimta. Kamar mene bauta ta zuci? Kamar tsoro. Kun fahimta? Kamar akwai irin tsoron da Allah kaɗai ake wa. Yanzu nan muna ta da kai, idan ka ga bindiga ce tsuguna, dole ka tsuguna, ko ba haka ba? Ba ka aikin nafa suke ba su tara ku da yawa, sai ko duk kun kwanta, dole ka kwanta. Amma yanzu kawai shikenan sai a samu wani shehi yana can kabari a ce zai shehu zai tsine maka, ka shiga uku, sai ka tsorata. To wannan ba aukuwa sai Allah irin wannan tsoron. Sannan bari mu zo inda ma tafi bayyana, shine addu'a. Shin addu'a ibada ce ko ba ibada ba? Da nasin manzon Allah ko? Addu'a huwa madha? Wal ibada. Annabi ya ce addu'a ita ce mene? Ibada. To ita wannan addu'a ibada ce mai da ko? To baya halasta a yi wa wani wanda ba Allah ba. Ba halasta a yi wani wanda ba Allah ba. Kana ɗaga hannu ka roƙi wani wanda ba Allah ba, to ka yi irin abin da wa'yancan kafin ka zama mushriki. Ta ɓangare ɗaya can kana ta bautawa Allah, kana ta zikiri, Ta nan ɓangaren kuma ka roƙi wani shehi ko wani gunki ko wani abu wanda ba Allah ba, ka bautawa wancan. Yadda in karce Allah ka azurta ni, ka yi ibada, Allah zai baka lada a faɗin wannan abin. Kun fahimta? Kana cewa Shehu azurta ni, shi ma ka bauta mashi. Kun gane? Kana cewa ya Allah ka kare daga masifin zamanin nan, ka yi mene? Ka yi ibada. Kana cewa Shehu kare ni ga masifin zamanin nan, ka yi mene? Ka yi ibada gawa ga Shehu, can ka yi ga Allah. To in mutum ya shi ne ake cewa wannan mushriki ne, ya yi shirka. To shi sa sai ka ga in ka samu wani 'yan ɗariƙu masu shirka da Allah, suna ɗaukan haƙoƙi da bauta haƙƙin Allah suna ba shehunansu, da siffofi na Allah suna ba shehunansu, don suna ɗaukar siffofin Allah suna ba shehunansu, domin sun ce shehunansu na kashewa suna rayawa, suna azurtawa. Kai wallahi na taɓa ga muku ko na faɗa wani shehi ya ji haushin maganan, wallahi wallahi wata shirkar da wa'annan 'yan bidiya 'yan ɗariƙun sufaye nan suke, wallahi ko su Abu Jahal ba su irin wannan shirkar ba. Allah malam, domin su wancan a cikin jin daɗi suke shirka, amma namu ne yanzu fa a cikin daɗi su yi wa Allah shirka, a cikin halin tsanani ma su Allah shirka. Mutum bala'i zai tuka sai ka jira kiran Shehu Tijjani, ya tuntuɓe zai faɗi kira Shehu Tijjani. Tijjani bai iya kare kanshi daga komai fa, bai iya hana kanshi matsala ba. In ya suna bai hana kanshi matsala ba, da za kwana in ya sa abinci yunwa zai ji ya ta zara ido wallahi. Ina fata an fahimci wannan abin. To amma za ka bar ka ce Shehu Inyasi. Na'am, yanzu mutum zai faɗi ya ce inna lillahi wa inna, me yake kira kenan? Yana bauta wa kenan, yana yin taimakon wa kenan. Sai kuma wani ce Inyasi, shi kuma ka aje su ga su guda biyu, wannan ya ce Inyasi, wannan ya ce Allah. Wanne ne ke kan daidai? Wanda kira Allah. Shin wannan bauta ya ko ba bauta ba? Wanda ya kira su me yayi shi ma bauta yi. Ina fata kun fahimta. To irin wannan din idan ka same suna wa shehunan su irin wannan abin, sai ka ce da su ya kuke bauta wa shehunan su kuke roƙon su? Me suke cewa? Ai ku ƴan izala ba ku gane ba ne, wannan tawassuli ne. Wayannan mutanen su waliyai na Allah ne, suna da kima a wajen Ubangiji, shi yasa ba za mu tsaya kai wajen su ba, sai mu roƙe su, su ma sai su kai mu wajen Ubangiji. Ai ba inda aka hana tawassuli, saboda zindiƙanci ma wani sai buga maka misali cewa ai kaman kai ne yanzu baka da halin zuwa wajen gwamna, ko ba haka ba? To shi kenan yanzu sai abokin gwamna zai je wajen ganin gwamna, ko ba haka ba? To in ka riƙe rigar wannan abokin gwamna ɗin, ka riƙe mai jaka, sai ka je sai ka ga gwamna, ko ba ka suke buga misali ba? Fala haula wala quwwata illa billah. Yanzu haka Allah shi ma yake da mu? Eh, mu da Allah ke ta shi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah bai buƙata wani wasiɗa. Shi ma wancan gwamnan ko sarkin da kake da buƙata zuwa gare shi, kana da buƙatar ya biya maka buƙatar ka, ko ya biya maka kuɗin makaranta, ko ya kwato maka haƙƙinka da wani basarake ko ɗan sandan gargajiya ya ƙwace maka, ba za ka yi saboda bai san ka ba ne, saboda jahili ne, bai san ka ba, bai san buƙatar ka ba. Dole sai da wanda ya san shi ya san buƙatar zai kai ka kenan. To shi tamba za mu yan ɗariƙa, shi ma Allah bai san mabuƙacin ba ne, bai san buƙatar mutumin ba. Eh, Allah bai san mutum ba ne, bai san buƙatar shi ba. Wannan mummunan tashbihi kuka wa Allah, kun muzanta ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki, domin kun kamanta Allah da mene? Kun haɗa shi da ɗan adam, kun haɗa siffanta da jahilci, kun haɗa shi da rashin ilimi. Sannan kuma ku ji, shi fa duk mai mulkin da zaka je ka bi ta hanyar wani ai maka alfarma ta hanyar shi fa, shi ma yana buƙata a wajen wannan ne fa. Ko kun lura? Idan bai da buƙata ba zai mai ba.
Ko kuma yana tsoron fa in bai mai ba shi ma fa akwai matsala. To shin Allah yana tsoron wani ne? Bai tsoron wani. Da haka to mun masa magana shirka da suke yi, sai ce a wannan tawassuli ne. To irin wannan tawassulin fa shine Allah ya kira a cikin Suratul Zumar, sannan kuma ya kafirta masu yi. Ko ba shi ba ne? Walladhina takhadhu min dunillahi awliya ma na'buduhum illa liqaribuna illahi zulfa. Abin da Allah ya faɗa kenan, waɗanda su kafare da suka ɗauki wasu wanda ba Allah ba suna roƙonsu, suna bauta zuwa gare su, da za ka yi masu magana cewa suke a'a, ai simple logic ne, ba za mu iya. Abin da yake faruwa, ma na abudum, su da muke zuwa mu roƙe su ɗan mu bauta masu, ai muna yi ne saboda su ɗauke mu su kai mu kusa da Allah. Su na kusa da Allah ne, mu ko ba na kusa da Allah ba ne. Haka suke cewa fa. Da haka suna masu ne tawassuli zuwa ga mene? Zuwa ga Allah. To wanda ya je roƙi Shehu Girima a kabari, me yake shi ma? In ma an haka ɗin kenan, balantana ba tawassuli bai yi ba shi ba. Ina fatan fahimta. Shi ya roƙa kai tsaye, cewa suke sun tawassuli zuwa ga Allah ne saboda Shehu Girima ko kuma ne shi ma na kusa da Allah ne maɗaukakin sarki. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. Don haka irin tawassulin da Allah ya kafarta mushrikai da shi, irin fa shine suke wannan abin. Allah sa kun gane. Don haka lalle ilallan baya halasta ka je ka roƙi wani wanda ba Allah ba maɗaukakin sarki. Ya Allah kabarin shi ka je ko baka je kabarinsa ba ko mene, baya halasta ka roƙe shi. Sai dai ka roƙi wane? Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda dattijan sunna hafizahullah ta'ala Malam Idris Abdulaziz, Allah ya ƙara masa lafiya, yake faɗa, ya ce ko da a ce in an je lahira za a bar kowa ya ceto, baban shi ya ceto, maman shi ta ceto, Annabi Muhammad kuma zai ceto, ceto ya fa san na Annabi Muhammad. Amma duk da haka sai da aka ce ya zagi Annabi Muhammad. Kun fahimta? Shine ka kaddara ma in ka roƙi wannan in ya su ko Tijjani ko Girema, Allah zai amsa maka ibada bukatarka. Kuma in ka roƙa dare zuwa ga Allah, Allah zai amsa. Dan Allah ne kamata mutum yi. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan shikenan. Sannan ku sani jama'a, neman Allah gafara, gafara da kake ganin cewa a yafe maka zunubanka, ba a neman ta a wajen kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa kai wa laifin da ka je kan lungucin ka tafka tsiyarka kai abin da kai, wa kai wa? To kuma sai ka je ka roƙi wani gafarta maka? Muna ji suna roƙon gafara a wajen wani? A wajen shehunansu. To kuma gafara nan Allah ya faɗa mace wa man yaghfiru dhunuba, ba mai gafarta zunubi ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Jama'a kun gano wannan karatun? Allah shi kyauta.